To jama'a masu sauraron gidajen rediyo Alfijir a Katsina da Sokoto da Legend FM Daura, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake tattauna batutuwan yau da kullum ima a matakin jihar Katsina, gida Najeriya da ma yammacin Afirka, tare da 'yan jarida da masu shari'a kan al'amuran yau da kullum. Suna na Abdulrahman Kabir Jani da zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci, sai ku dakace. To daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau, matsalar ƙarancin wutar lantarki na ci gaba da saka miliyoyin al'umma cikin mawuyacin hali a jihohin Kano, Katsina da Jigawa a cikin watannin nan. Kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO shine mafi rauni wajen samar da wutar lantarki a jihohin da ke wakilta. Wannan matsala ta ƙara jefa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i cikin hali sakamakon rashin samun wutar lantarki da za ta ba su dama su gudanar da sana'o'insu. Matsalar ta shafi lalacewar ɓangaren ilimi da kiwon lafiya da manyan fannonin tafiyar da rayuwa a waɗannan jihohi guda uku. Wani ƙarin bayani da sharhi masu nazari za su yi akan wannan batu? Wani nazari da gidan rediyon Alfijir ya gudanar ya bankaɗo yadda ake fama da matsala tsakanin marasa lafiya da jami'an jinya a asibitin Turai Yar'adua da ke cikin jihar Katsina. Ko a makon da suka gabata dai an zargi wata mata ta rasa ranta a sakamakon sakaci da aiki da wani ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan asibiti ya nuna. Dama dai marasa lafiya da masu jinyar su sun daɗe suna kokawa akan yadda ma'aikatan jinya na wannan asibiti da ma sauran asibitoci sukan hantare su tare da nuna rashin kulawa da bukatunsu a mafiya yawan lokuta idan suka je asibitoci neman rashin lafiya, musamman ma na gwamnati. Wani sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi akan wannan batu? Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi gwamnonin jihohin Najeriya da ko dai su bi umarnin kotun koli a ta ƙasar nan akan baiwa ƙananan hukumomi 'yancin su na cin gashin kansu, ko kuma ya fara aika musu da kuɗaɗen su kai tsaye. Shugaban ya ce ko kusa ba daidai ba ne yadda gwamnonin ƙasar nan suka yi biris da hukuncin kotun kolin ƙasar nan na baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu domin gudanar da ayyukan ci gaba ga al'ummominsu. An dai daɗe ana takun saƙa tsakanin jihohi da ƙananan hukumomin ƙasar nan, wanda hakan ya sa masana ke cewa rashin sakarwa ƙananan hukumomi mara ya sa ƙananan hukumomi cikin mawuyacin hali a faɗin Najeriya. Wani tsokaci da ƙarin bayani manazarta za su yi dangane da wannan batu? To malaman da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Kasim, wanda malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a sashen nazarin aikin jarida. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka.
Akwai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wanda babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, wanda babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha shi ma a Hassan Usman Katsina Polytechnic a sashen nazarin aikin jarida. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
To alaikum salam. Dr. Muktar, a bari fara da jin tsokacin ka dangane da wannan batu. Kusan matsala ce da 'yan kwanakan nan waɗannan jihohi Katsina, Jigawa da Kano suke fama da shi, matsalar ƙarancin wutar lantarki. Ya kake kallon tasiri da wannan rashin wutar lantarki yake yi ga rayuwar al'umma?
Eh to, Malam Abdulrahman, kamar yadda kai shi fiɗa game da wannan matsalar wutar lantarki, dama ita matsalar wutar lantarki a Najeriya ba sabon abu ba ne, abu ne mai daɗaɗɗen tarihi. Duk yaron da aka haifa shekara 30 da ta wuce bai san abin da ke wutar lantarki ba tsayayya. Sai dai abin da ya gani, sai dai kuma wata sa'a lokaci akan samu tsanani da ƙarancin idan ya yawa, wanda yakan sanya har a zuwa irin wannan batu. Irin wannan batu ka san mun yi shi ya fi a ƙirga a kowane irin zaure, musamman irin na Gamzaki ɗin da muhimmancin ita wutar lantarki ga rayuwar al'umma. Abin da za mu ce a halin yanzu shine Watakan tsananin ya kai tsanani, musamman a wannan jihohi da ka lissafa, Kano, Katsina da Jigawa, wanda kuma wannan kamfani, ka san akwai kamfuna da ke rarraba wutar lantarkin, wanda shi kamfanin KEDCO shi ke da alhakin rarraba wutar lantarki. Amma bincike kamar yadda muke gani ya nuna cikin wa'annan kamfanoni da ke da kwai wajen guda shidda ko guda takwas ne ma, sun kai yawan takwas wanda ke rarraba a faɗin Najeriya, kamfanin KEDCO ya zama mafi rauni. Za ga cewa yanzu idan ka tai Lagos, ka ga irin wa'anda kamfanin da ke ba da wutar lantarki a wannan ɓangare na ƙasar nan, cewa za ga da dama ba su san ma matsalar wutar lantarki ba. Ana samun ta yadda ya kamata. Sannan kuma idan ka tai haka sauran bangarori, musamman na kudanci da tsakiyar ƙasar nan, za ga cewa performance ɗinsu, yadda ake ba da wutar lantarki, ya zama ba kamar yadda ake bamu ba. KEDCO ta lalace ƙwarai da gaske, wanda kuma ya kamata a tashi tsaye ƙwarai da gaske. Duk mai ruwa da tsaki cikin al'amarin KEDCO, kowane ne a Najeriya nan, ya kamata a tunkare su kuma a nemo haƙƙin al'umma daga wajen wannan kamfani, ko dai yana iyawa ya ci gaba, ko kuma idan bai iyawa, gwamnati ya kamata shigo ciki. A yanzu za ga cewa cikin 'yan makonnin nan, yanzu magana da ake, sanyi ake, Malam Abdulrahman, a wa'annan jihohi da aka lissafa. Lokacin sanyi ba lokaci ne da mutane ke amfani da kayayyakin wuta ba, musamman na sanyaya gida, irin fanka, fridge da sauransu. Za ga ba a amfani da su da AC. In kau da ake amfani da su, sai dai ana amfani da su domin sana'a. In kaga fanka a lokacin sanyi, sana'a ake da ita. In kaga fridge na aiki, sana'a Amma a lokacin sanyi shi sanya ba a cika ganin rashin wutar lantarki a lokacin sanyi ba, saboda ba a ma damu da ita ba.
ake da shi.
Za ga wutar ta yi yawa kuma mutane na samu suna hidimomi, suna sana'o'i. Amma yanzu a ce maka sanyi ake, amma yanzu kamar Katsina, ina tabbatar maka mafi yawa daga cikin garin Katsina kan awa wajen 20 babu wutar lantarki. Wutar lantarki da ake samu bata fi awa 4 ba. Mafi yawanci ma sai an kwanta bacci ƙarfe 12n dare ake maido ta, sannan kuma kafin asuba ko lokacin asuba a ɗauke ta. Kaga 12n dare, ga ka'ida dare mahutar bawa banga, amma abun mamaki da takaici, zaka riƙa ganin mutane a wannan daren, duk da rashin tsaro da ake fama da shi, a nan ne suke kokotawa. Mai niƙa ya je ya niƙa, mai ƙira ya je ya niƙa tsakar dare, wanda bai da tabbas. Za a iya zuwa a yi attacking ɗin shi, a ƙwace mashi abin da ke gare shi da sauransu. Abin da ke faruwa kenan. To gaskiya lalacewa wannan kamfanin na KEDCO ya kai matuƙa, wanda kuma ya kamata a ce an tashi tsaye ƙwarai da gaske. Gwamnati na da hannu da rawar da za ta taka ƙwarai ƙwarai da gaske a wannan wuri na bibiya, a matsayin su na bibiya wa'anda su ko da kamfani ne, ai kamfani yana operating saboda ka'idoji da dokoki da aka ce hifida mashi da ta haƙƙin 'yan ƙasa. Sannan kuma muna da wakilai ire-iren na al'umma, ire-iren majalisar nan tana da wakilci wanda ya kamata su tashi tsaye su bibi wani hali ya sanya, wani dalili ya sanya KEDCO ɗin nan ke ƙara lalacewa. Wayan kuma wannan jihohi guda uku da ne maka magana su ne jihohi waɗanda suka fi kowane jihohi yawan al'umma a Najeriya. In kai magana Kano, kai magana Katsina, ba ka da wata jihar da ta fita yawan al'umma a Najeriya in ka cire jihar Lagos da ake magana. Wato yana sanya rashin wuta yana ƙara sanya mutane cikin wani matsanancin talauci ƙwarai da gaske, saboda ƙananan sana'o'i da ake yi, mai faci, mai ƙira, mai walda, mai kafinta, idan babu wannan sana'a za ga cewa abubuwa ba su yi ba. Haka kuma idan ka je ire-iren asibitoci, za ka iske, ka je da daddare ka iske asibitin durum dum ɗin baya da za a yi aiki, a duba marar lafiya, a aikin da ya dace. In ka tafi makarantunmu, za ka je ka iske aiki dole ya tsaya ya cakuce, saboda babu wutar lantarkin da za a shiga laboratory a yi aiki, ko inda ake shiga a yi practicals ko sauran. Yana taɓa al'umma sosai. Amma abin bakin ciki, abu biyu ke faruwa, Malam Abdulrahman. Na ɗaya, ita kanta KEDCO ɗin nan, saboda raini da taima al'umma da kuma ɗan Najeriya bai da daraja ga waɗanda suke ganin suke da ƙasa ko kuma suke da abin hannunsu da sauransu, bayani ma ba wanda ya cancanci bayani. Ɗaya daga cikin wannan, an ce sannu ba ta warke ciwo, amma tana Amma KEDCO fa, duk wannan rashin wutar da ake yi, baka taba ga ko nan gidan rediyo ne Alfijir, ban sani ba ko sun zo sun ɗauki ɗawainiya su faɗi baku a bata wata sanarwa a riƙa gaya ma al'umma ga dalilin da yasa ake fama da ƙarancin nan, ga halin da ake ciki, ga kuma sanda za a warware.
daɗi.
A ba wanda ya cancanci ko ma da bayani. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ita kuma gwamnati ta ja bakinta ta yi shiru. Gwamnati na da alhaki, saboda alhakin al'umma, dole gwamnati ta tashi tsaye ta je ta bibiyi wannan KEDCO, ta ji wani hali take ciki. Me ya sanya za a ce mu ba mu da wuta while ƴan uwanmu wasu wurare muna da wuta? To kaga gwamnati ya kamata ta tashi tsaye ta ga me za a yi. Sauran ire-iren ku 'yan jarida da kuma fararen hula, su ma suna da rawar da za su take. Amma ko gaskiya, wata a demokradiyya da ci gaban da ake magana, ba daidai ba ne a sanya ma irin wannan KEDCO din a Ido suna cin kashin kaji, suna abin da suka ga dama. Kamfani ne wanda ba a san me shi ba, sun zo an ce an saida shi, sun ce za su iya bada wutar lantarkin nan, sun yi failing, sun kasa. Yanzu an ce waya ma ta wuta ko kuma pole ta lalace, KEDCO ba ta iya zuwa ta gyara, ba ta kawo maka replacement na waya, ba ta gyaran pole, ba ta gyaran transformer, ba ta komai. Kuma an ce duk nasu ne, yan unguwa za su tattara su tara kuɗin su sau waya, su yi gyaran waya ko su gyara pole ko su gyara transformer. Amma ko dubu nawa suka zuba, ko da ɗan majalisa ne je samo kuɗi ya sau transformer, wai kuma saboda rainin wayo irin na Najeriya da halin da muke ciki, wasu kuma a ce maka wai kuma daga sanda ka sanya wannan transformer ta zama ta KEDCO, ta ce pole ɗin da ka gyara ta su ce. To wani irin ƙasa ce muke ciki? Wani irin hali ake ciki? Demokaradiyya fa ake, wanda ya kamata a yi abin da ya dace.
Na'am, Dr. Bashir Kurfi, menene tsokacin ka dangane da wannan ƙalubale na rashin wutar lantarki?
To, assalamu alaikum. Wato Abdulrahman, gaskiya in ka lura a dai ci gaba na ƙasashe na duniya, kuma ƙasa kamar Najeriya, an kai level ɗin da ya kamata a ce muna jin kunya idan aka yi magana wutar lantarki a Najeriya. Ƙasa kamar Najeriya wadda take da to da duka wani potentiality na samun wuta, a ce maganan wutar lantarki a Najeriya, to ya kamata gaskiya by now, shekarun da muka yi Najeriya, a ce mun wuce maganar wutar lantarki in dai magana ci gaba ce. Abin da yasa na ce maka haka shine, mu ɗauko daga dawowar demokradiyya zuwa yanzu. In ka ɗauko 1999 zuwa, ɗauki dai gwamnatin ma Obasanjo misali, shekara 8 da aka yi, abin da rahoto ya bayyana cewa an kashe kusan wato dala biliyan 16 akan gyaran wutan lantarki a Najeriya. At the same time, lokacin tsakanin gwamnatin Jonathan zuwa ta marigayi Muhammadu Buhari, ita ma an kashe kuɗi over 1 trillion, ana tunanin wajen 1.2 trillion naira aka kashe, wato duka akan maganar gyaran wutar lantarki. Kai bayan nan ma ka duba irin yadda aka zo aka yaudari 'yan Najeriya da magana cewa za a gina musu wata tashar wutar lantarki ta Mambila, wanda aka kashe shi ma makudan kuɗi, dalolin biliyoyi sun yi batan dabo, duka ba a samu wutar lantarki a Najeriya ba. Wato in ka ɗauko irin waɗannan tsarurruka kuma ka gane cewa mu muna da mai, man nan ana amfani da wani gas plant wanda suke ce wani suna gas na kotin na a wani suna da suke kiran shi, amma na gas ne. Ka san shi ɓangaren wato ba da wutar lantarki a Najeriya ta kasu wajen kashi huɗu ko biyar. Ana badawa ta ɓangaren gas ɗin nan da ake amfani da shi a powering plants ɗin da za su ba da wutar. Akwai kuma na wannan na hydro kenan, na amfani da ruwa kamar na Kainji da Shiroro, wanda ake amfani da su wajen ba da wutar lantarki. Akwai ma yadda ake amfani da coal, wannan wanda ake haƙowa, da akwai wata hanya da suke bi suna badawa. Akwai kuma ta maganar sola da muke da shi duka dai a Najeriya. To amma abin da ke da kwai shine, ita gwamnati in ka ɗauko irin tsarin da take amfani da shi na ba da wutar lantarki, to gaskiyar lamari da irin kuɗaɗen da aka kashe, ya kamar yadda na ambata yanzu, zaka iske cewa bai kamata a ce yanzu a gwamnatin Najeriya magana ake ta wutar lantarki ba. Mu duba cewa duk ƙasar da ta ci gaba a duniya, duk ƙasar da take ta kai a zamanance na ma'adani, na ƙere-ƙere, na kamfanoni, na duk wani ci gaba, za ka iska cewa wutar lantarkin nan dai ita ce ƙashin bayan haka, saboda sai da wutar lantarki za a iya yin duk abin da kake tunani na ci gaba. So shi yasa kaga wani lokaci ma in ana magana ci gaba a Najeriya, ai muna yaudarar kanmu ne in babu wuri kamar wutar lantarki. Yanzu muna da hukumomi na magana a ce ƙananan masana'antu, a taimaka wa mutane su yi sana'o'i, su yi kaza, su yi kaza. To duk wannan taimakon da za a yi, dalilin rashin wutar lantarki zaka iske ba lallai a samu ba. To ƙasar da ya zama to cewa cin hanci da rashawa ma ɓangaren ita wannan wutar lantarkin na ɗaya daga cikin da ake samun irin haka, to ina maganar samun ci gaba a cikin ƙasar gaba ɗaya? Kamar yanzu yadda farfesa ya gama bayani cewa komi yanzu a unguwanni, har a Katsina akwai ɗan majalisar da na san ya fito ya yi magana, har aka nuna kamar irin ɓacin rai akan abin da ita hukumar KEDCO take yi na cewa ku sai transformer da kanku, ku yi gyaran pole da kanku, ku gyara waya da kanku, ku yi duk wani abu. Amma kuma daga baya zaka iske cewa a samu wutan ma a cikin unguwannin ya wahala.
Ya zama aiki.
Amma kuma zaka iske idan kuma ƙarshen wata ya zo, to za fa a kawo bill, wanda kuma bai biya ba za a hau a yanke mashi wannan wuta, wannan abu nasu ne. Amma inganta wutar lantarkin kuma ta gagara. Ni ina ganin gaskiya in irin abin nan ake cewa a ce a yi state of emergency, to a Najeriya yanzu Dokar ta ɓaci akan wuta ya kamata mu yi ta a Najeriya, saboda in ka lura lokacin da ke da wutar, lokacin da komai ke aiki, to zaka iski mai walda yi walda, mai duk wata sana'a, kafinta ne, wane ne, kamfanoni ne, duk wani abu.
Saka dokar ta ɓaci.
Dan wani bincike yana nuna cewa ba Ai rashin wutar lantarki na ɗaya daga cikin abin da ya durƙusar da kamfanonin da da arewacin Najeriya muke alfahari da su gaba ɗaya. So abin da ke gani, Abraham, shine gaskiya maganar wutar lantarki a Najeriya, kowa ya san halin da ake ciki. Da ka zo aka yi magana babu wutar nan, to sai ka ji excuse ya fara tasowa. An ce an yi vandalization, pipe ɗin da ke kawo wannan gas ɗin da ake powering plant ɗin an fashe shi, a ce maka matsala ce ta kaza, a yi ta kawo wasu dai bayanai. Yanzu kwanaki a ce wai national grid a cikin shekara guda ya faɗi sau 10 wani abu zuwa 20. National grid wuta. Kuma aka zo aka ɗora laifin akan cewa wai wasu ɓata gari ne suka je suka ɓata shi akan hanya. Yanzu a ce wutar lantarki a Najeriya ba ta da muhimmancin da za a kula da ita dare da rana, safe da maraice, ta inda take zuwa da inda take tafiya? Ya kamata mu yi. Sannan in ka duba ba mu Najeriya har wasu ƙasashe muke ba wutar lantarkin nan. Yaushe su suna godiya akan irin yadda muke ba su wuta, amma mu a ce mun kasa inganta kanmu da wutar lantarki. Sannan in akwai matsala a wutar lantarkin nan, ai kamata a ce gwamnati ƙarƙashin ministry ɗin da ke kula da maganar wuta a Najeriya, under power ɗin nan, to a kawo other options na wutar lantarkin nan. A yi gwamnati ta fito ta yi bakin ƙoƙarin ta, irin baiwar da Allah ya bamu a Najeriya na magana wato hasken ranar nan, a yi amfani da shi. Na maganar wind ɗin nan da ake amfani, a yi amfani da su. A yi ma wuta a tara a tara mana, in waccan bata samu ba akan wannan ta samu. Amma a ce wai a cikin shekara guda a ce wutar da take ba ƙasa gaba ɗaya ta Najeriya wuta, a ce wai wuta ta faɗi kusan sau 20 cikin shekara guda, tsakanin Allah wannan abun kunya ne a Najeriya, kuma abun ai Allah wadare ne ga shugabanni da masu kula da harkar wutan nan. Ina ganin kamata mu yi abin da ya dace domin wutan nan ta zamo ma 'yan Najeriya sallar samun sauƙin rayuwa.
Dr. Sama'ila, ya kake kallon wannan rashin wuta da yake shafar sana'o'in al'umma, musamman masu ƙananan sana'o'i wanda suka dogara da wannan hasken wutar lantarki a jihohin Kano, Jigawa da Katsina?
To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, ko shakka babu kowa san cewa wutar lantarki ita ce tushe na tafiyar da masana'antu kamar yadda aka bayanai. Kuma a da can lokacin da ke wutar lantarkin jama'a sun amfana. Ba masana'antu da amma kamar in ka je injin niƙa, za ga cewa akwai injin niƙa na wuta, za a je a yi niƙa, sana'a ce mutane na yi, ana samun abin hannu. Akwai irin su fridge kamar da aka yi magana, kayan sanyi, kayan ƙanƙara a saida da makamantansu. Amma yanzu duk wannan kayan sana'o'i sun durƙushe saboda babu wuta. Kuma bacin wannan ma, idan aka ce za a dogara da shi man fetur ko kuma wani gas a yi sana'a, ita ga bai yiwuwa, kila sai da a kila ba uwa ba ribai, ba za a samu abin da ya kamata a samu ba. Saboda haka ga cewa yana da mummunan tasiri a tattalin arzikin Najeriya da kuma zamantakewar mutane. Ya ba da gudunmuwa sosai wurin mai da mutane wata ka baya kenan ta hanyar tattalin arziki da kuma faɗaɗa rashin tsaro da ake fuskanta, domin idan mutum bai da wannan protection ko kuma wata kariya tattalin arziki, ba mamaki ya faɗa wasu hanyoyi wanda ba daidai ba na ya ga cewa ya rayu, wanda ba a fata, kuma shi abin da ke faruwa kenan wurin. Abdulrahman, zan ɗara zai kaɗan wata kan tarihin wutar Najeriya abin takaici ne. Na sha faɗi, mun sha faɗi a nan cewa duk Najeriya babu wata hukuma ko masana'anta ko ma'aikata mai arzikin hukumar wutar lantarki wacce lokacin NEPA, babu ita. Saboda duk Najeriya akwai wayar lantarki, wayoyi wanda suka ɗauko wuta ta distribution kenan. Daga gari gari duk Najeriya, ka wannan kuɗi ne masu yawa. Malam Abdulrahman, akwai falafalai masu ɗauki wayoyin duk Najeriya ba iyakar su nan wurin. Akwai manya manya na cikin daji wanda ake ce 33 kV ɗin na 33 masu ƙarfin nan daga cikin daji, to su ga su nan ba iyaka. In ka zo ka batun transformomi, in kai batun motoci, in kai batun gine-gine, amma saboda son zuciya da zalunci da kutu irin irin na shugaban Najeriya wancan lokacin, saboda Najeriya kai ci kai ya ji daɗi kuma kada Najeriya ci gaba, aka waye gari an haɗa baki wai an sai da NEPA. Wai da sunan wai za a inganta rayuwar al'ummar Najeriya.
Amma ana ga lokacin kamar duka waɗannan abubuwan an kasa samun nasarar da ake buƙata ne, shi yasa aka ga bari a saida su ga kamfanoni masu zaman kansu.
To ai da aka saida an samu nasarar, Abdulrahman, shekara nawa da saida NEPA baya aka ci fa. Na tabbata ma cewa lokacin da muna da ƙarƙashin NEPA, to mun fi samun ci gaba fiye da muke halin yanzu. Kuma abin takaici ma da amma aka ce wai an saida NEPA, ba a cewa ga wanda ya sai NEPA nan. Kuma ba a cewa gani aka, ba a ce gani aka saida ta ba. Sai dai kawai a zuba kuɗin gwamnati, an ce ta kamfani ce, amma kullum gwamnati tana ƙirarin cewa tana ba da tallafi, kuɗi sun mata yawa. Mu dawo batun KEDCO. KEDCO, kamar da aka yi magana, tsakanin da Allah abin takaici ne. A ce cikin ƙawayenta kuma cikin tsararrakinta suke ba da wuta sassa daban Najeriya, a ce ita ce kuma baya. Ni na ga akwai lauje cikin naɗi. Saboda ni ban cika yadda da irin gano cewa ko arewa ko, amma irin wannan sai in da shi. Kowa san cewa irin masana'antun da ke Kano a wancan lokaci, in ka ji su Sharaɗa, su Bompai da makamancinsu, musamman a Kano. To ko Katsina dai muna da babban masana'anta lokacin steel rolling, ya ce babba.
Amma an waye gari saboda rashin wuta, wannan masana'antu a Kano babu su yanzu. Da tabbatar ma inda za a samar da wuta, to wani batun aiki ba yanzu ba, da an wuce wannan zai ba da gudunmawa sai wurin samar da ayyukan yi da inganta tattalin al'umma, tattalin arzikin al'umma. Amma an kasa abin da ya kamata a yi. Duk da cewa an samu damammaki ta cewa an ba gwamnati dama su zo su ma su samar da wuta a jihohinsu, kamar yadda na gani kwanakin baya mai magana a nan wurin, gwamnan jihar Katsina da na Kano da Jigawa sun je, ina ji Morocco ko sun je, za su sun sanya hannu za a inganta wannan wuta. To mun so a ci zuwa yanzu dama kuma lokacin mai magana mun ce muna ba da sati 2 ko 3, an yi nisan tafiya wata guda, a ce an zo an ɗauki matakai mu fara ganin canji. Amma in ba sa'a ba, wani labarin sai wannan abin da aka yi yunkurin sai kuma labari sai ɗauki dogon lokaci. Wannan samar da wutar lantarki musamman na arewacin Najeriya, kuma in ce na Katsina da Kano, Jigawa, tsakanin da Allah abin takaici ne. Kuma akwai damammaki da muke da su, kamar Katsina yanzu misali, in ka ɗauki wannan lambar Rimin nan da aka mun sha magana akan ta cewa a zo a inganta ta a samar da wuta, hanya ce samun wuta zai ba mu wuta, an ce 10 megawatts. Kwana kwana mana kashi gwamna ya ce za ta koma megawatt 20, wanda aka same ta insha Allah za ta inganta wutar lantarki wanda za ta fiye da ma wanda ake buƙata ta gwamnatin tarayya. To amma gaskiya sai an samu abin da ke ma political will daga su shugabanni masu mulki, su sa kuɗin su na gwamnati cewa abin da ya kamata a yi. Kuma wannan hukuma ta wutar lantarki, kamar da mutum ya faɗa, abin zai baka mamaki, amma ba haushi, abin takaici, saboda rainin arziki sun raina mu. Ba a ɗauke wuta a ce ma wai za a ɗauke wuta ba, har ma ka sani ba a gaya ma. Kuma zai ka tashi na baka ka Abdulrahman ka jarida yanzu, dan Allah gobe ka ɗauki kayan aikin ka tai ofishin KEDCO na Katsina ka ce za ka hira, za su ɓoye ma, ba za ka kowa ba.
Cewa suke ba su magana sai dai daga can hedikwata su Kano.
Kuma hedikwata ba lokacin za a ce kai ka je kai a samu bayanai daga gare su. Jama'a da haƙƙi ya ba su bayanai muke faruwa. Aka zo aka zo da wani tsari wai na band band, akwai band A, band B, band menene. To wannan band band shi ma bai haifar da komi ba, ko ya koma dan band Z, zero, ba komi. Sai an ga ma a baka wuta. Wutan nan cikin dare ake bata ta, baka iya bacci, mai ɗiba wuta, mai ɗiba ruwa na ɗiba, mai walda na yi duk abin da ya kamata a wanda ba daidai ba ne ba. Saboda haka muna kira ga hukumomi da abin da hukumar ta shafa, musamman KEDCO, ta koyi da ire-irenta. Amma Abdulrahman, na je jihar Lagos, na ga suke samun wuta. Na je jihar Ogun State, na ga da ake samun wuta. Ina ga Ogun State na wajen kwana 7 amma ban ga ɗauke wuta ba. Bangaren na je akwai masana'antu, kamfanin siminti, kamfanin abubuwa da yawa na gani ana. Dan me mu lahi muka ba kasa ba ne ba, mun ba mu da yanci a ba mu wuta? Kuma mu su wanda muka zaɓa shugabannin musamman 'yan siyasa wanda mu wakilci domin je su yi magana, dan me ba za su yi magana ba a zauren majalisu cewa ya kamata a duba lamarin nan? Sai kowa ya shiru. To yana ga ya lokaci yayi da ya kamata a maganta domin a samu sauƙin nan kuma a samu ingantacciyar wuta, musamman a jihohin Katsina da Jigawa da jihar Kano.
To, Farfesa Muktar, wani bincike da gidan rediyon Alfijir ya gudanar ya bankaɗo yadda ake fama da matsala tsakanin marasa lafiya da jami'an jinya a asibitin Turai Yar'adua da ke nan Katsina. Kuma wannan binciken kusan yana faruwa ya bayyana cewa akwai irin makamancin irin wannan halin kusan ga asibitoci mallakin gwamnati. Har a kwanakin baya an samu asarar rai sanadiyar hakan, kuma da yawa daga cikin mutane wanda suke tofa albarkacin bakin su sun bayyana rashin gamsuwa da yadda jami'an lafiya suke tafiyar da harkokinsu a waɗannan asibitoci. Ya kake kallon wannan abu?
To, Abdulrahman, kamar da kai wannan bayani, wato kan babban matsala ita ma tana nan cunkushe a al'amarin asibitocinmu. Kuma musamman alaƙar da ke da kwai tsakanin malaman jiya da sauran ma'aikatan asibiti da kuma waɗanda suka je jiya. An daɗe ana samun takun saƙa da rashin abin da ake ce ma samun satisfaction. Wato kan mutum ya ji daɗin cewa ya je asibitin musamman ta gwamnati ya sami tarba da abin da ya kamata daga waɗannan mutane. Abdulrahman, ga ƙa'ida malamin jiya, musamman wanda aka ce ma nursing officer, ita kalmar nursing abin da take nufi raino, wata kan mai tarairaya kenan. Duk wanda aka ce malamin jiya ne, baccin ya san matakan da ya kamata ya jiya, kila in sanya bandeji ne ko ɗaura sanya allura ko wani abu da sauransu, to shi mai rarrashi ne, mai tarairaya ne, mai sanya mutum cikin farin ciki ne. Saboda wannan bincike ya nuna cewa ɗaya daga cikin abu hanyoyin da ake samu a samu lafiya idan ba a da lafiya, baccin shan magani ko allura, to akwai kuma samun natsuwa da mutumin da kake mu'amala da shi. Shi ya sanya malamin jiya ya kamata an ce an bashi training, horo na musamman na yadda zai amshi duk wanda ya zo ya ansa, kuma cikin jin daɗi, har ya sanya shi farin ciki har lafiyar shi ta samu. Amma ko kusa ba haka abin yake ba. Idan ka je asibitocinmu, za ka iske cewa malaman jiya na asibitoci, musamman na gwamnati, they are very hostile, they are not friendly. Watakan za ga cewa suna yi wa mutane tsawa, suna mutane rashin arziki da rashin abubuwa da dama irin wannan idan aka kawo mara lafiya. A wani lokaci suna da laifi, wani lokaci kuma ba na ganin laifinsu.
Lokacin da suke da laifi shine a matsayinka na wanda ka ce ka yadda aikin jiya shine aikinka, shi ka je ka koyo, kuma shi za ka yi don taimaka ma kasarka, don taimaka ma kanka, don taimaka ma rayuwarka ta gobe. To duk aiki yana zuwa da ƙalubale, kuma ya kamata ka karanci kalubalen ka san yadda yake. Malamin jiya, kamar yadda na faɗa na shimfiɗa, malami ne mai kwantar da hankali wanda yake da ya kamata duk wanda ya zo ka amshe shi. Ya ilahi, mutumin nan ka san shi ne ko baka san shi ba? Shin dan birni ne ko kuma wanda ya zo daga karkara ne? Ko ya ma yake, ya kamata ka bashi natsuwa, ka bashi kyakkyawar kulawa yadda zai ji daɗi ya dawo cikin hayyacin shi. To haka baya samuwa. To sai nake mamaki yanzu koyan aikin jiya da ake yi a hali yanzu, Malam Abrahaman, shin cikinsa ana koya masa ire-iren waɗannan abubuwan da ya kamata a koya masu? Ya kamata akwai darasi cikin curriculum wanda ake koya alaƙa al'insaniya, wato kan abin da ake cewa public relations. Idan za ka yi wannan aikin, ya ma za ka yi alaƙa da wanda ya zo maka gigice yana neman lafiya, wanda za ka riƙa ganin shi is zero. Shi yasa ya muke kira ya kamata a riƙa ba su wannan special training wa'an malaman jiya wanda za su je su Horo na musamman wanda za su je su koyi wannan.
Wato horo na musamman.
To ta wannan ɓangaren ina mamakin ina ilimin su yake idan kaga suna yin abin da suke. Ta wani ɓangare inda ba na ga lallahin su, akwai abin da ake ce ma saturation da stress. Wata idan aiki ya maka yawa saboda rashin yawan su malaman jiya, wata kan kai da ya kamata ka kula da mutum 20 ko 30, an baka mutum 200 kana kula da shi.
Gajiya.
Kaga kenan za a samu gajiya, za a samu watakan ka gaji, kwalwarka ta cunkushe da sauransu. Wanda kuma ya kwalwar shi ta cunkushe, yana da gajiya, bai da natsuwa, shi ma dandanan zai zama watakan zai yi hushi da wuri. Wannan hushin ke sanyawa saboda ba su da yawa. Kaga ta wannan ɓangaren zaka cewa akwai aiki sosai ga gwamnati cewa ta samar da malaman jiyan nan su daidai da bukatun al'umma. Muna da yawa, al'umma na karuwa, ya kamata malaman jiyan nan, musamman ta gwamnatoci, asibitin gwamnati, a ƙara samar da su kuma a riƙa ba su horarwa yadda za ka kasance mutum na aikin shi cikin natsuwa da nishaɗi ba tare da ya zama saturated ba. Abu na gaba shine issue na kayan aiki. Yanzu wannan magana da ake na karanta a magana ta jawo hankali sosai, abin da ya faru ita wannan Turai Yar Aduwa ɗin nan da wata mata da aka ce ta mutu tana haki, tana haki, ana ganin tana haki, amma an ce oxygen ya ƙare, babu oxygen. Kuma wasu sun yi ƙoƙari su je a samar da oxygen din, wanda ake magana da shi ya ce babu oxygen, sai an sau bani an sa cash, sai bani an sa transfer, sai cash za a ba da, waɗanda ke da kwai babu cash din. Haka aka yi ta wannan takaddama ta jawo cece ku ce wanda aka ce wanda matar ta mutu ta rasa ranta. Malam Abdurrahman, wannan ba sabon al'amari ba ne, yana faruwa a kowace irin asibiti da ke Katsina da ba inda ba Katsina ba a Najeriya. Ko kwanakin baya zan ba da ƙarin misalai guda biyu. Ɗaya ta shafe ni ni karan kaina da nake wannan magana, ɗaya kuma ta shafi wani abin da na sani. Akwai wata yarinya wadda amarya ce wadda bata fishe wata 4 da yi mata aure ba, amma ita da mijinta ta sun hau mashin suka samu accident. Accident ɗin nan wannan aka kai ta ɗaya daga cikin asibitocin gwamnatin Katsina. Amma ina tabbatar maka da cewa tana asibitin nan numfashinta na ɗauke, aka sanya mata wannan dai oxygen ɗin da kake magana. She was on oxygen ɗin, ana ganin kamar ta fara stabilizing, sai aka kawo, saboda rashin wadatuwar shi wannan oxygen ɗin, aka kawo wata kuma ranga-ranga, sai ake ganin wannan kila ta fara ta zama stable, a cire mata oxygen ɗin tunda babu shi da yawa, a sanya ma wancan. Amma ina tabbatar maka an cire mata, an ɗan tafi kawai sai ga zufa, sai ga haki, sai tana faɗan a dawo da oxygen ɗin nan kada in mutu. Wallahi ta mutu. Sai da ta mutu babu wannan oxygen ɗin. Yarinya ce karama, amarya ce, bata wuce wata 4 ba, haka ta mutu saboda wannan a asibiti ɗaya daga cikin Katsina. To bari in dawo ni ga karan kaina ka gane halin da ake ciki. Ni da nake wannan magana, kwanan nan ba a yi kwana 50 ba matata ta haihu. Ta haihu a Katsina a private hospital. Da ta haihu a private hospital, sai ta haifi yaro ɗan wata 6. Yaron bai kai shekara wata 7 ba, ɗan wata 6, amma ya zo da rai. Ga rai, ga numfashi, ga motsi yana yi. Saboda haka a private hospital ta haihu, sai aka ba mu shawara mu rushing ɗin shi a kai shi ko Turai Yar Aduwa ɗin da ake magana, in za a iya samun incubator a sa shi incubator. Aka je Turai Yar Aduwa, Turai Yar Aduwa suka ce a mu nan kwata kwata ba mu da wani abu da ake cewa incubator. Kaga fa ita Turai Yar Aduwa an gina ta asibitin yara ce, amma suka ce ba su da wannan incubator, amma abin da za a ku yi sauri ku tafi teaching hospital ta Katsina. Aka ɗauki yaron nan da aka haifa aka ruga teaching hospital Katsina. Alhamdulillah, ana zuwa outpatient, wani emergency outpatient na yara, aka je aka kai shi. Ana zuwa da gaske an karɓe shi, aka karɓi yaro, aka ce wannan gashi an haife shi, amma Aka shiga da shi inda incubator take. Malam, abin da nake tabbatar maka da inda za gane muna da dogon aiki gaban mu, da aka shiga da shi aka kai shi a sanya shi incubator, ana zuwa aka duba, sai aga wannan yaron ai bai kai wata 7 ba, watan shi 6. Saboda haka incubator mu baya a iya sanya yaro sai wanda ya kai wata 7. Saboda haka shi an yi ƙoƙarin a sanya shi, shi dan wata 6 ne. Sai gashi ni ba da gari, mata nan ta haihu, ina wajen aiki, ina Zaria, dan uwana ya kai shi, sai aka fito masa da yaron nan, still yana da rai. Aka ce masa, to mu incubator mu wannan yaron bai shiga cikin wannan incubator, saboda haka tunda bai shiga, mu daga wata 7 muke iya ansa. Saboda haka aka miƙa masa shi, aka ce ku jira ya mutu sai ku tafi da shi.
Haka aka.
Kuma exactly abin da aka yi kenan. Aka miƙa ma dan uwana wannan yaro mai rai yana motsi, aka jira, bayan awa 1 ya mutu, aka koma gida aka rufe shi. Kaga level na lalacewa da muka kai da rashin ko in kula da muke da shi.
Lokacin da wasu ƙasashe ke kyankyasan
lokacin da yawa, to kaga lokacin da wasu ƙasashe ma ba wai haihuwa ake ba, a'a, wato ɗaukar wani ake, wani ɓangare na kwan ɗa namiji da ɗan kwan mace, a sanya cikin wata na'ura a kyankyashe shi nan Allah ya halitta mutum ɗin ciki. Amma mu ɗan wata 6 muna a wannan lokacin ba a da inda za a sanya shi. Saboda haka wannan ba ƙaramin abu ba ne. Yana ƙara kira ga gwamnatoci da suka ɗauki amana da alƙawarin al'umma cewa dole su ci gaba da dagewa ana sanya ido kan al'amarin lafiya, ana wadatar da al'umma da abubuwan da ya kamata a wadatar da su, sannan kuma ana ba da horon da ya kamata a bada, sannan kuma ana ɗaukar mataki da ya kamata a ɗauka nan malaman aikin jiya da aka kama da negligence, wata kan wasa da sakaci da aikinsu. Ko wane ne in aka yi gaba da shi, to in aka kaza ba dan ba ta san ɗanta ba take taka shi. In ka kori ɗaya ko biyu game da negligence, ina tabbatar maka wallahi 100, 1000 za su gyaru.
Na'am. To mun gode, Farfesa Dr. Muktar, Dr. Bashir, kaji tsokacin da Farfesa ya dangane da wannan batu. Ya kake kallon halin da waɗannan asibitoci suke ciki?
To wato Abdulrahman, magana ta gaskiya shine wato duk lokacin da aka yi magana asibitoci, mu yi magana akan nan arewacin Najeriya in particular, zaka iske ko Katsina ne ko Zamfara ne ko Sokoto ko Kebbi ko Kano ko wasu state da kake gani a nan wurin wanda muke da misali mutane talakawa da suke yawan zuwa asibiti kuma ake samun wato issues ɗin ko haihuwa ko wani abu mai kama da haka. Za ka yi ta jin wallahi labarai, case study, scenario iri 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 daban-daban akan yanda ake samun irin waɗannan matsaloli wato a asibitocinmu. Maganar gaskiya shine duk da akwai sashen da ya kamata a yaba ma ma'aikatan jinya su ma wajen wato yin ƙoƙarin abin da ya dace, da yawa cikinsu akwai masu ƙoƙari, da yawa akwai masu ƙoƙari. Za ka iske kamar yanda Professor Muktar ya faɗa cewa akwai waɗanda zaka iske saboda ƙoƙarin da suke yi suke kwamar da ma wanda ba su da ƙoƙarin. Zaka iske da yawa akwai, amma abin da ke da kwai shine wato mu kwantar da hankali mu lura akwai yanayin su yanzu ma'aikatan jinyan da ake kaiwa ake ɗaukar su aiki suke aikin. Zaka iske cewa waɗanne makarantu suka yi, me aka koya musu a makarantun, shin da suka zo sun koyi aikin in practical, wato in practical yadda aka ce su zo su koya, sun koye shi kuma sun kware kuma suna yi?
Wasu ma kila sayan aikin suka yi.
Suna da interest. Wallahi Abdulrahman, yanzu ka ɗauko kwanakin baya a nan jihar Katsina, tunda muna magana jihar Katsina mun ambaci Turai Yar'adua. A nan fa jihar Katsina aka zo aka yi kwalimar private schools na inda ake waɗannan karatun jinyan nan fa. Aka yi kwamiti. Dalilin kwamitin nan fa, Abdulrahman, kowa ya san shi. Samun aka yi fa wata malamar jinya tema wani namiji allura Allura ɓaɓɓugo haihuwa ta naƙuda da ake yi mata, ita tema namiji.
Naƙuda.
Abinda wai ban kaɗo wannan abin kenan. Aka zo aka yi kwalima. Aka zo aka ce a zo a auna nauyin su makarantun nan. Shin kwamitin nan ya fito ya yi rahoto har a gidan rediyon nan na Alfijir nan wurin ya zo ya yi bayani. Cikin makarantun nan fa ba a samu 1/3 wanda suke qualified da duk abin da suke buƙata na malamai da kayan aiki da za a koya ma ɗalibai sanin aikin jinya da harkar lafiya ba. To in har muna samun makarantu irin wannan yanzu suna producing irin waɗannan products ɗin na waɗannan malaman jinyan, ka gaya man yadda ba za a samu matsaloli a asibitocinmu ba. Saboda haka sai mun ɗauko wani sabon gyara, wato gwamnati ta mai da hankali. Alhamdulillah, abin ayaba ne a gwamnatin jihar Katsina irin wannan abu da ta yi don ta samu inganci na malaman da ake producing da kuma wato irin aikin da ake, ya suke aikin, ya suke zuwa suna ayyukansu. Kaga da aka yi wannan aka tabbatar, aka tantance kuma aka gano cewa wasu sai sun gyara, wasu kuma an ba su dama su ci gaba. To kamar haka ya kamata yanzu a zo a yi a asibitocin.
Da yawa zaka iske akwai gogaggun malaman asibiti, ungozomomi mata, akwai kuma maza waɗanda sun goge da aikin nan. Zaka ga in case je a hannunsu ba a samu matsala. Amma yanzu waɗanda ake ɗauka suna aikin nan, wallahi suna ba da problem. Da yawa suna ba da problem. Ko su in ka duba wannan case ɗin da muke magana akai da ya faru a Turai Yar'adua ɗin, ai an yi hira da ita matar 'yan uwar wadda ta haihu, wadda ta rasu kenan, da mijin da komai, duk na ga hiran, sun yi bayani. Ƙarshe ma sai ita wannan matar 'yar uwar wadda ta rasu, ai ƙarshe kaga tikewa ce tana yaban wato attendant, ba malaman jinyan ba. Ta ce attendant ita ta dinga kama musu su yi wannan su yi wancan sama da malaman jinya. Duk da cewa malaman jinya akwai masu ƙoƙari, suna bakin ƙoƙarin su, magana Allah, kamar yadda Professor Muktar Alkasim ya ce zaka iske akwai pressure ta aiki da wani abu, saboda kamar yadda ya ba da scenario, ni ma zan ba da na wani abin a yaba musu, kasa ɗauka wai kamar muna condemning ɗinsu ne gaba ɗaya. Akwai yanayin da lokacin da na kai matata Turai Yar'adua haihuwa ni ma, amma da muka je ko yanda aka shiga da ita dandanan suka taso masu kula da an sa haihuwa, suka ce to in ma je in siyo kayan da za a yi aiki saboda haihuwar ta zo. Amma kafin in je in siyo kayayyakin in dawo, na zo na iske har ta haihu. Sai aka ce mana abin da sun ga kawai abin tunda ya zo emergency, akwai wata ita ma ta zo haihuwa. To amma da haihuwarta bata zo ba, sai aka yi amfani da kayan da za ta zo da su na haihuwar, na yin aikin haihuwarta, sai aka yi wa matata su, alabashi na dawo daga baya. Wato ina nuna ma irin yadda akwai na kirkin da suke zuwa su yi abin, amma wallahi sau da dama ba Turai Yar'adua ba kaɗai, ba jihar Katsina kaɗai ba, arewacin Najeriya muna da matsaloli. Shi yasa kaga ai yawaita ƙungiyoyi masu kula da harkar haihuwa da yara suke da yawa wajen sanin wato ƙididdigar nawa suka zo haihuwa suka haihu lafiya, nawa suka haihu suka rasu, nawa suka haihu ɗan bai zo da rai ba, nawa suka haihu su suka ƴaƴan suka, duk irin wannan, saboda me? A samu a ga cewa waɗannan matsalolin a kau da su. Saboda haka yanzu aiki biyu ne a Abdulrahman. Gwamnati sai ta yi bakin ƙoƙarinta wajen kula da ma'aikatan da take ɗauka, a ba su training ɗin da ya cancanta, kuma a nuna musu cewa wato duk wanda ya zo a matsayinka na mara lafiya akwai wani abu da ya kamata ka kula da shi saboda ya zo ne. Saboda haka su ma masu zuwa 'yan jinya ya kamata su riƙa lura cewa in ka tafi asibiti kar ka taɓa da cewa kawai ai an ce ba su da kirki, bari in je duk abin da za a yi a yi. A'a, a fahimci juna, saboda abin nan duka don a samu lafiya ne mai ɗorewa, ba a jihar Katsina ba, a arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Na'am, Dr. Sama'ila, me za ka ce dangane da wannan matsaloli da ake fuskanta a asibitoci?
To, Malam Abdulrahman, sanin kowa ne cewa wannan malaman asibiti gaskiya sun yi kaurin suna, wasu a laifin su, ba laifin su, kamar da aka bayanai. Suna ƙoƙari gwargwado ƙoƙari, saboda ka ɗauki ma'auni wanda hukumar lafiya ta nuna cewa malamin asibiti duba mutum kaza kusan an wuce saboda ba su da yawa. Haka batun kayan aiki da aka magana da makamantansu. Amma dai duk abin ya rataye ne kan abubuwa guda biyu. Na farko, horon da mutum ya samu. Duk inda ake baka horo, na ina faɗi ko da yaushe baka samu kanmu, duk karatun da kai na duniya na ilimi na zamani, ba da aka ce ka aikata ba daidai ba, babu shi. Ko ka ɗebi kuɗin jama'a ko ka ci zalunci, babu. Bare su malaman kiwon lafiya dama su an yi su ne domin su ceci rai. Kuma Allah ba da iko da ƙarfin ikon shi a ceci ran. Kaga wannan kenan. Sai abu na biyu shine sai kuma kasancewa ba su da yawanci, ba su da wasunsu, Allah sanya ba su da wannan tausayi. Saboda aiki ne wanda ya kamata a ce sai mai tausayi. Shi yasa ake da matuƙar muhimmanci duk wanda zai aiki ko karatu ya je karatun da shan zai iya. Shi yasa ake samun bara gurbi a cikin 'yan sanda, a cikin malaman makaranta, a cikin 'yan jarida, kowa, saboda me? Wani bai dace ya aikin ba. Akwai mara tausayi bai tausayi, amma tsakanin da Allah in mutum na tausayi, an kawo mutum ranga-ranga bai lahiya, an ce emergency, duk abin da ake kake zaka aje ka je ka yi shi. Muna gani abin da ke faruwa a ƙasashe da ci gaba. Da an ce an kawo patient, za a ga nurse da gudu an ɗauko wannan stretcher, da gudu an ɗauko, an haɗa mai ruwa ko jini ana so a ci ran shi. Turawa sai bature sai ya ta yaƙin duniya, ya ta yaƙi da wata ƙasa kan mutum ɗaya, musamman America, saboda ci ran shi. Amma na amai da rai kamar banza, ba wani taimakon da ake yi. Shi sa ga can wurin yanzu su suna da lambar waya, dedicated lambar waya da aka yi. Dan yaro dan ƙarami na shekara 3 in ka je Turai ya san lambar kiran dan sanda, da lambar kiran likita, da lambar kiran wutar gidan gobara, amma masu kashe gobara ko da za ta zo wani abu ya faru ya sani. Amma da ka isa ka kira likita, na maka kake lambar shi? Ba ka isa ba. Babu wannan tsarin. Kuma ina ganin ya kamata Najeriya a ce ci gaban mu mun wuce wannan. In ka dawo jihar Katsina yanzu ana batun wannan duk gaskiya, wannan is reality, gaskiya ne. Shi yasa ire-iren mu, mu da Allah sa maza ne mu, Allah muna haƙuri da rashin lafiya. Ba mu cika zuwa asibiti ba. Yanzu mutum ya kawo scenario na matar shi da ta bashi ya kawo, muna haƙuri, sai dai yawanci matan mu da yara ke kaiwa. To tunda haka ne, abin da ya kamata sai a samu wani tsari a ga waɗannan irin cutuka ne suka fi yawa, wanda za a mai da hankali a samu su da masu ma'aikatan da kayayyakin aikin da abin da ya kamata a yi domin a samu ci gaban da ya kamata a samu. Amma mafi yawanci Ana kawo wasu, za a ga ana kawo wasu kayayyakin wanda ba su dace ba, su ya kamata a kawo ba, kuma a kawo ma'aikatan da ba su ya kamata a kawo ba da makamantan wannan. Kuma yanzu akwai dama, akwai wata hukuma da aka yi ta health insurance ta wata KACCIMA da ake cewa. Ni ina ciki da tabashi na cikin ma'aikatan Katsina, a cire mana kuɗi. Me zai hana ko da dokar ba ta tada ba, a duba dokar a ga ya za a yi irin wani abin da ke tasowa, a ga wani irin tsari za a yi ita kanta ta shiga bana wai ba a riƙa ba da 400 ba ko 800 da ake wa per head a wata a bawa na hatta so kayayyaki na kayayyakin da za a kai asibitocin da musamman ƙanana, musamman saboda mata da yara, domin idan irin haka ta taso ya zama abu ne wanda za a samu access to kiwon lafiya da kiwon lafiya cikin sauƙi. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. So za ka siya kiwon lafiya a duniya ba abin wasa ba ne ba. Shi yasa amma yanzu mafi yawanci za ga abin da ke faruwa ba Katsina kaɗai ba, Najeriya gaba ɗaya ba mu da kiwon lafiya. Shi yasa daga cikin masu ikon mu da manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa, me suke yi? Za su yi medical vacation, za a samu kuɗi in ba a lafiya a ta check off ko a ta India ko a ta Saudi Arabia ko Germany, saboda suna iya zuwa. Amma an manta cewa inda kuɗin da ake kashewa an kawo su gidan, an inganta asibitocin namu da abin da ya kamata a yi, da mu wuce wannan. Sai kuma da ƙarshe kin zani gaskiya ma'aikatan kiwon lafiya ko ji an yabe ku kuma an gwada muku irin halin da kuke ba daidai ba. Ya kamata a matsayin ku, musamman mu nan mu musulmai, masu cewa aiki ne aiki domin Allah, domin neman yardar shi da kuma neman lada. Duk abin da ake ba daidai ba ya kamata a gyara. Amfani wannan shirin kenan da kuma inda ake maganganu masallaci sauransu. An jawo hankalinku cewa abin da ake ba daidai ba ne, kakka ce sanadiyar ka wani ya zo bai lahiya saboda ka anshi kuɗi an ce maka ka ansa, wai ka ce wai sai an ba da cash, wace a ba da cash, ka karya doka, doka Allah karya, ka ceci rai, ba za a yi ma komi ba. Saboda kuma na fata wannan ya zama kai ya zama shi ne ƙarshe, kan mu ƙara ji, kan mu ƙara gani cewa irin ka ta faru, musamman a jihar mu ta Katsina baki ɗaya.
Na, to masu kallo da sauraron mu, shirin Gamzaki yake zo muku da gidajen rediyon Alfijir Katsina, Alfijir Rediyo Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je rabin lokaci mu dawo, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu ka buɗe akwatin rediyon ka, shirin Gamzaki yake sauraro da yake zo maka daga gidajen rediyon Alfijir da kuma Legend FM Daura. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Farfesa Muktar, a cikin mintuna 3 da 'yan daƙiƙu, menene tsokacin ka dangane da batun da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi na gargaɗin jihohi akan su saka wa ƙananan hukumomi 'yancinsu?
To, Abdulrahman, ka san wannan daman mun daɗe muna faɗi. Ita dai demokaradiyya in za a yi ta, ya kamata a yi ta da shika-shikanta da farillanta da sunnoninta da mustahabbanta. Kuma demokaradiyya ta tabbatar da level na gwamnatoci guda uku. Ta ce akwai gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin jihohi, akwai na ƙananan hukumomi. Kuma dukkan su cin gashin kansu suke, dukkan su zaɓen su ake taruwa a yi. Kuma shi ke tabbatar da cewa demokaradiyya. Idan ɗaya daga cikinsu ya cuci ɗaya ko ɗaya ya haɗa ɗaya ya ƙwari ɗaya, to kaga kenan wannan a iya cewa wannan demokaradiyya da ake gaskiya ba demokaradiyya ba ce. Kuma Najeriya, kamar yadda muka sha faɗa, muka sha magana game da wannan matsalar ta ƙananan hukumomi, mun faɗa cewa ƙananan hukumomi sun tagayyara tun lokacin da aka haɗa su, aka haɗe su da aka yi wannan joint account ɗin, aka haɗa su da jihohi, jihohi sun danne su da yawa, wanda duk wanda ya je kowace irin ƙaramar hukuma ya je a Najeriya, abin da zai gani ba abu ne mai kyau yake gani ba. Babu wutan nan, babu hanya, babu lantarki, babu noma, babu kiwo, abubuwa sun lalace, wanda kuma har rashin tsaro ya zo ya shiga cikinsu. Kuma da daɗewa muka yi ta kira cewa da za a ba ƙananan hukumomin Najeriya cin gashin kansu, a ba su kuɗaɗen su kai tsaye, wallahi yadda abubuwa za su motsa. Wannan ƙanana da matsakaitan sana'o'in da ake magana, ina ake yin su? Ai a ƙananan hukumomi ake yin su. Da ilimi, arziki zai yawaita, mutane za su ji daɗi, za a bunƙasa. Amma mutanen nan suka yi shakulatin ɓangaro har sai da aka kai su ita wannan majalisa ta koli, shi Bola Ahmed Tinubu ya kai su shekara sama da guda kenan ko ɗaya da rabi. Watakan hukumar koli ko kuma kotun koli ta Najeriya ta gaya masu cewa ku riƙa ba su kuɗaɗen su kai tsaye. Iyaka in kun ba su kuɗaɗe kai tsaye, a bibiya, a sanya ido, wanda ya ci kuɗi a kama shi, a yi abin da ya dace. Amma mutanen nan suka ƙememe. A daidai wannan lokaci ya kamata a yaba ma gwamnan jihar Katsina. Da gwamnan jihar Katsina, tsakani ga Allah, ya yi rawar gani. Mu da ke jihar Katsina mun ga ya ba da wannan, ya zame mumu watakan wani litmus test. Fara ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen da ya yi. Watakan ko baka je ƙaramar hukuma, gittawa da muke yi bisa hanyoyi, ka wuce sakatariyar ƙaramar hukuma, wallahi zaka daga ganin abubuwa na motsawa. Ma'aikata sun dawo, ana motsi, abubuwa na zuwa suna dawowa. Haka kuma wannan zagayen da ya mun ƙara ganin ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen su zai kai arziki ga al'umma, talauci zai fita, kuma Tsaro ma zai ƙara bunƙasa. Kada ka manta, ko wannan sulhun da aka yi na Katsina da 'yan ta'addan daji da ake magana, ai saboda yanzu ƙananan hukumomi an ba su kuɗaɗe, ana ba su kuɗaɗe, shi ya sanya har ma suka samu ƙarfin da za su iya zuwa su samu wa'annan 'yan mutanen na daji, a zo a zanna da su, har ai wani sulhu, har ai masa alƙawari, a je ai wani abu. Na ga akwai wani ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Funtuwa da ya yi masa wata alƙawari, cikin alƙawarin za a yi maku kaza, sai gashi saboda yanzu ana ba shi kuɗaɗe, gashi ya shiga cikin daji, ya je ya fara cika masa alƙawarin su. Na gani a Bakori, na ga haka a Kankara. Me ya sanya? Saboda yanzu suna ɗan da kuɗin da za su iya motsawa su juya. Saboda haka muna ƙara kira ga cewa idan dai har gwamnoni daga sai suke magana demokaradiyya, sun yarda da ita, kuma ita suke son a tabbatar da ita, to su ji tsoron Allah, gwamnatocin Najeriya baki ɗaya su zo su ba ƙananan hukumomi dukiyarsu, su ma su shana, arziki ya yalwata a ƙananan hukumomi domin a samu sauƙi na matsalar tsaron da Najeriya ke fama da shi, ilimi ya inganta, a samu hauhawar arziki yadda ya kamata.
Na'am, Dr. Bashir, menene tsokacin ka dangane da wannan umarni na shugaban ƙasa?
To gaskiya abu ne mai kyau, sai dai abin da ke ta gani ya kamata kamar yadda ya ta biyu din ya gaya ma gwamnoni cewa wato yana ta lallaba su akan abin nan, ya ga abin yaƙi, to zai amfani da executive order din shi ya tilasta ma abin ya yiwu. Abu ne mai kyau a ga cewa gaskiya shine wato ana yin demokradiyya na federalism din na sosai, ƙananan hukumomi suna samun wato kuɗaɗen su. Abin da ke da kwai shine in har misali za a inganta ƙananan hukumomin nan, wato abokanci akwai wani abu da muke cewa bottom up approach, wato shine wato wani approach ne na ci gaba in development wanda za ka yi shi bottom up, wato in ka ciyar da ƙasa to definitely saman da duk wani wuri zai wadata, ko da baka mai da hankali ga saman ba. Bari in baka misali yanzu. Idan misali yanzu aka sakan ma ƙananan hukumomi kuɗaɗen su, suka inganta harkar noma at grassroots level at local government, to abincin da za a noma birni zai zo, ba za a yi yunwa a birni ba. Idan aka in ba ƙananan hukumomi kuɗi suka gina asibitoci, clinics da comprehensive a cikin ƙananan hukumomi, suka sai magunguna, suka ɗauki malaman asibiti, wannan matsalar da muka gama tattaunawa ta Yar'Adua, Ture Yar'Adua abin nan ɗin nan, wannan asibitin nan, wallahi ba za ta faru ba, saboda masu tasowa daga ƙauyuka su taho birane na ciwon da bai kai ba, to za su tsaya an yi asibitocin da za su zo a ba su magani su koma gidajensu, ba za a cika asibitocin birni ba. Idan aka ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen su aka saka musu mara kuma, wato za ka iska cewa harkar ilimi, primary schools nan da ka gani, wallahi za su iya ɗaukan malamai da kansu, su biya su da kansu, su yi monitoring duka harkar ilimi da kansu, kuma a samu ilimin mai inganci. Ma'ana abin da nake so in ce a dunkule anan shine sakan ma ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kuma a sa ido akan yadda suke tafiyar da kuɗin zai kawo inganci kuma da ci gaba ita grassroots level, wanda shi grassroots level din shi kuma zai haifar da ci gaba a birane gaba ɗaya. Wannan zai sanya ita kanta gwamnatin jihar ta sauke nauyi, wasu nauyukan da suka hau kanta, ta ga cewa ta rabu da shi, ta bi ƙananan hukumomin. Pressure ma na bani bani wallahi zai sauka ya koma ƙasa, kaga ana ta solving waɗannan matsalolin. Allah ya sa mu dace.
To amin. Dr. Sama'ila, wani ƙarin bayani za ka yi dangane da wannan batu?
To na ga wannan batu da shi shugaban ƙasa yi cewa idan gwamnati ba su kan ma ƙananan hukumomi mara ba, to shi kansu ya zai ba su kuɗin su kai tsaye. Ina fata ma Allah sai ma ya ɗauki wannan matsayi nashi ya ba su kai tsayen, domin ko ba komai mun ga abin da ya faru. Tsaye da kuɗaɗen nan ya haifar mana abubuwa da yawa kamar da bayan suka gabata na ƙananan hukumomi. Su ne grassroots, wato abubuwa na cigaba ƙanana da ake samun su a ƙananan hukumomi. Suna da ma'aikatar gona, ɓangaren gona wanda za a samu da taki, kaga an ba manoma da kayan aikin gona, wanda da aka samu wannan cikas din, aka samu wannan gibin, sai ga an waye gari cewa ba a manoman da ya kamata a yi, kamar da Bashir ya magana. In ka je primary health center din, primary health care, za ga lokacin za ga a ƙananan asibitoci na shan magani ana kai su magani da ma'aikata, sai da aka waye gari da yawanci a rufe su. Musamman ku a Katsina mun sani haka ya faru saboda babu kuɗin za a tafi da wannan. Da wanda ka ɗauka na tafiyar da ilimin firamare ne, albashi kawai ake badawa, amma ba kayayyakin aiki, ba gine-gine. To amma da aka dawo aka fara bada, kamar na ji daɗi da magana da Muntari ce a tsakanin da Allah Katsina mu har ganin canji. A duk da dai ba mu san abin da yake ƙasa ba, amma dai abin da muka gani a buɗe, tsakanin da Allah mun fara ganin cewa ƙananan hukumomi sun fara cikin hayyacin su. Mun ga lokacin da aka yi wannan tour gwamna yayi, mun ga kayayyakin da aka ba mutane sauransu, mutane sun fara samun sauƙin rayuwa. Da mun sha faɗi ana, in kana so ka maganin talauci to ka ce can ƙasa in talaucin yake, ba daga sama ba. Saboda haka in aka dawo aka yi wannan, aka ba su kuɗaɗen nan, kuma aka sa ido aka tabbatar cewa suna tafiyar da ayyukan su inda ya kamata, yayin doka ta kamata, to za a samu ci gaban da ya kamata a samu. Amma gaskiya ba daidai bane ba su gwamnoni wanda su ma ana ba kuɗaɗen su masu tsoka, masu kauri, kuma su ba mai sa mai ido. Shugaban sa bai sa ma gwamna ido, bai sa mai ido. Amma shi gwamna saboda an bashi dama shi ke sa ma ciyaman ido. To amma tun kai an ƙyale kai ma ka bashi, shine zati, shine ake ce mata da gwamnati. Shi federalism din zaman kan take yi. Duk sun yi kurakurai a da.
To su shiga hayyacinsu. Kuma yanzu akwai ci gaba. Akwai ƙungiyoyin sa kai, akwai ku 'yan jarida, akwai masu sharhi, akwai malamai, kowa na magana. A duba a gama dai ba, in suka bayar dai ba a jawo hankalinsu, in sun ƙi a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Amma saboda yawanci irin al'ada shugabantar shugabannin Najeriya cewa ana so mutum ya gwada shi wani abu ne, to aka fito da tsari. Saboda gaskiya na ji daɗin maganar shugaban ƙasa, kuma muna fata cewa ya ba da lokaci daga nan kila zuwa watan Maris mai kamawa, duk jihar da duk ba ƙaramin ƙananan hukumomi to sai matakin da ya kamata ya ɗauka kanta.
To amma su ma shugabannin ƙananan hukuma ana zargin cin hanci tattare da su, wanda shi ne dalilin da ya sa gwamnoni da yawa suka ce sun riƙe kuɗaɗen su, ba za su saka musu ba.
Abdulrahman, me yasa kai wannan tambaye? Cin hanci Najeriya ke bai cin hanci? Cin hancin da ake federal ya hana ƙaramar hukuma. Kowa ya sani cin hancin da ake jiha ya hana ƙaramar hukuma. Saboda akwai musu kai ba kowa cin hanci yake kai dai muna kira cewa a tsoron Allah. Cin hancin da ake a rage, amma ba a bari. Cin hanci yayi yawa Najeriya, ba inda ba a cin hanci, gaskiya magana gaskiya ce, amma a rage shi. Misali, ni na sha faɗi cewa in dai za a yi ma talaka aiki da kuɗin shi a mai kishi 60 su ci 40 ko 70 ci 30, za a samu ci gaba. Amma inda za ka samu ƙididdiga ka auna, to cin hancin da ake yi talaka bai fi samu kishi 10 ko 20. Sai mun ce Allah ne ya sauke.
To masu kallo da sauraron mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na Gamzaki na wannan lokacin. Yanzu a madadin malaman da muka tattauna tare da su, sunana Abdulrahman Kabir Jani da gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura nake sallama da ku.